Alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne?
Malam, muna muka fatan alkhairi, Muhammadu Mahini daga jihar Bauchi.
To, Muhammadu Mahi.
Malam, barka da ƙoƙari.
Muna godiya, Muhammadu Mahi.
Kyawawan ayyuka na
To, amin, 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 amin.
Malam, ina da tambaya ƙwaya ɗaya.
To, bismillah.
Game da alkunya da ake ɗan yi, shi ne cewa ko da mahaifin mutum ko Muhammadu aka yi masa suna. To akan ɗan ɓoye wannan sunan. To amma sakamakon ɓoyen lokaci mutum yakan ɗan mance fa, yaron yakan
Ai babu laifi, ba wai faɗar, ba wai laifi aka yi an faɗi sunan ba, Muhammadu. Ba laifi aka yi ba, kawai dai a dinga ɗan sakayawa ne saboda girmama babba a gida.
Gaskiya ne.
Yawwa, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ma ɗansa suna Abdullahi. To kuma Abdullahi sunan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
To sai ake ma yaron suna Al-Tayyib, ake kiransa kuma Dahir. To sai malamai suka kalla daga wannan cewa duk ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda aka yi masa wannan alkunya cikin maza sai shi. Har wasu ma suke ga ko wasu ƴaƴan ne masu wannan sunan saboda yawan sunan At-Tayyib At-Tahir ɗin da ake faɗa. To kaga kenan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alkunya. To babu laifi dan an wa mutum alkunya. Malam Muhammadu Mahi.
Allah.
Eh, ba wai in ka faɗi sunan laifi kai ba, amma dai alkunya tana da kyau, kamar mutunci ne da girmamawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace daga ina?
Aisha ce daga Kano, malam.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya ƙalau, malam.
To kin ji abin da muke tattaunawa yau, Aisha?
Insha Allah, ƙwarai da gaske.
Eh, mun shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna faɗar abin da Allah ya azurta manzo Allah da shi na ƴaƴa. Allah ya bashi ƴaƴa guda bakwai, mata huɗu, maza uku.
Guda bakwai.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya kyautata musu sunaye, ya zaɓa musu uwa ta gari, kuma sun zo aure ya haɗa su da maza na gari.
Na'am.
To muna bayani akan Zainab.
Tambayar
Na'am. To
Zainab lokaci yayi mana.
Eh, lokaci ya za mu ɗora insha Allah.
Allah ya sa. Dama tambayar da zan yi akan ita na Zainab ɗin. Ita ce tambayar da nake so na ita ce babba duka a ƴaƴan maza da mata, ko kuma a cikin jerin mata take babba?
Ita ce babba. Ita ce babba duka gaba ɗaya, da maza da matan ita ce babba.
Na gane. To sai kuma tambaya da zan yi ta biyu.
Na'am.
Menene malam hukuncin ɗan da ba naka ba ya dinga amfani da sunanka?
To ya dangana ga yadda kuke da shi. Idan misali ke ƙanwar babarsa ce ko ke ƙanwar babansa ce, to babu laifi dan ya
Suna na uba. Suna na uba.
Shine nake gaya miki. Yanzu sai ya zama baban nasa wanki ne. Kin gane ai ke mace ce, kin ga ai ba za a sa sunanki ba.
Eh.
To wa kike nufi kamar me?
Haka ne. Misali, mutum ka riƙe ɗa ne, ka riƙe ɗa a wajenka.
Sai ya sa sunan mijinki?
Tun yana yaro. Sai kake ko ɗan ƙaninka ne ko ɗan wanka ne yake gidanka.
Eh.
To sai ka kai makaranta tare da yaranka.
Eh.
To wai dan kar a gane shi ba ɗanka ba ne ba, sai ka kai shi ma ɗin sai ka sanya masa sunanka.
Ai ba sunanka ba ne, sunan To ai shine matsalar.
Alhalin ba kai ka haife shi ba.
Wanda kika sa sunan nasa ai mijinki ne, shi bai da alaka da shi.
Na'am.
To kin ga ai ba za a sa masa.
Na gane.
Yawa, amma da ke namiji ce misali, ke namiji ce, sai zama ɗan wanki ne ko ɗan ƙaninki ne, ai ba laifi ki ya sa sunanki, tunda ai wan babanka ƙanin babanka ma babanka ne.
Na'am, na gane.
Shi yasa kika da Allah yake jero sunayen iyaye Alƙur'ani sai ya saka Annabi Isma'ila a ciki. Ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila ko wa Ishaqa. To Isma'ila me ya shigo da cikin zuriya Annabi Yaqub? Me ya shigo da Isma'ila cikin zuriya Annabi Yaqub? Ai saboda Annabi Isma'ila wan Annabi Ishaqa ne.
Ibrahim. Na'am.
Kin ga sun shigo da wan babansu cikin iyayensu.
Na fahimta.
Ashe ba laifi ka sa sunan wan babanka, ƙanin babanka, wan babanka, amma wani bare ke yanzu in ya sa sunan mijinki ai bai da alaka da mijinki, da ke yake da alaka.
Na'am.
Amma inda ke namiji ce kuma da babansa da ke uwarku ɗaya ubanku ɗaya, to dan ya sa wannan sunan babu laifi, sunan babansa ya sa, ma'ana ƙanin babansa ko wan babansa, ba laifi.
Eh, dama shi ne akan abin da nake tambayar.
Eh, to ai ke mace ce, in kika yi tambaya ba za mu gane ba, saboda ke mace ba a sa sunanki a makaranta. To sai wa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye?
Malam Muhammadu Maye ne, nake son ɗan yi tambaya kan littafin da za ka ɗan gwada ɗin nan. Shin ana ɗan sayar mana kasuwa ne ko?
Yauwa, shi wannan littafin Muhammadu Mahi ba na siyarwa ba ne. Abin da za mu yi shi ne za mu ba da guda 100 kyauta ga mutane da suka amsa tambayoyi.
To,
Duk Juma'a za mu dinga sakin tambayoyi guda biyu kacal.
to malam.
Waɗanda suka amsa wannan a shafinmu, eh, idan waɗanda suka amsa wannan tambayoyi za mu zaɓi mutum 10 na farko, sai a ba su wannan littafi, za a bayar a kawo musu in suna gari su zo su karɓa hannu da hannu, in suna nesa mu baya a mota a kawo musu, amma su yi hoto su turo mana ko su yi bidiyo su turo mana yadda suka karɓi littafin da farin cikin da suka yi lokacin da littafin ya je gurin su.
A shafi kenan. Eh. Malam, wanda kuma ba su da babban waya na shafi kuma fa?
To yanzu sai ya haƙura ko ya nemi ta abokinsa.
Da Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya malam, Allah rufa asiri.
Eh, tunda da live za mu yi, kaga sai mu ce a bugo waya, da live za mu yi. Amma ai mutum ba zai rasa waya ko ta matarsa ko ta ɗan uwansa ko ta maƙocinsa ko ta abokin sana'arsa wanda zai ce akwai tambaya da malam zai yi akan shafi kuma ni zan ba da amsa sai ka rubuta mun ba.
Shi ne. To shi kenan, za mu je tuntuɓi abokan insha Allah da yayi insha Allah.
Yauwa, da an saka yanzu insha Allah sai ka tuntuɓa. Tunda yanzu ma ai kaga akan shafin ka gani, ai kaga kana da wayar mai shafi kenan. To sai waye?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana sa ɗan rediyon muna ji kusa da kai. Waye?
Malam Ubangiji Allah ya saka ma da kare alkai.
Amin, wane ne?
Kana magana da Murtala Yahaya ne mai igiya daga nan cikin garin Jos.
Murtala Muhammad mai igiya.
Daga cikin garin Jos. Eh.
Ok, to me yasa aka ce ma mai igiya?
To malam, ni tambaya ne akan sallah ne malam.
A'a, wai me yasa ake ce ma mai igiya?
Eh, to igiya ta ce malam, sana'a ta ce.
Ok, a to masha Allah. To me tambayar ka Malam Muhammad mai igiya?
To Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya kara ma rayuwa albarka.
Amin.
Ni tambaya na malam shine wani lokaci malam in ina sallah haka sai in dinka irin tunanin haka da yake shigowa, irin tunanin zuci da sauransu.
Amin. Eh.
Amma sai in dinka cewa irin a zuciya sai in dinka cewa uzu billahi minash shaitanir rajim ana sallah haka.
Wallahi duk
Shine nace malam, shin hakan da nake ya halatta?
Ya halatta. Wannan zancen zuciya yanzu kowa yana yi, mu ma duk muna yi. Duniya ce ta zo da wani irin rikice-rikice yanzu kana sallah ka ji zuciyarka a kasuwa ko ka ji ta a gona, ko an kawo kuɗin cefane dama bai cika ba, ko wasu kaya da ka siyar kana tunanin kuɗin za su zo.
To malam, Ubangiji Allah ya saka. Sosai sosai kuwa malam. Sosai, to yin dinka cewa uzu billahi minash shaitanir rajim kuma ina faɗa sai in ji malam na daina jin wannan ɗin.
Yau ba sai ka ce a'udhu. To wannan dama haka ake faɗa, har tofi ake a hagu sau uku.
To alhamdulillah malam, Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi.
To amin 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 mai igiya, mun gode.
Mahaifiyata ma ta ce amma fa a gaishe ka, Allah ya saka da alkhairi.
To a ce muna gaishe ta, Allah saka da alheri. To minti 2 ya rage. Dama mun ɗan makara ne, mun fara da wuri ba, shi sa muka ƙara minti 10 akan yadda muke gabatar da shirin. To ka a manta dai cewa abin da muka tattauna yau shine mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da familin sa. Mun ji ɓangaren mata wanda muka yi halƙoƙi ko huɗu ne akai. Yanzu ko mun shiga ɓangaren mu'amalar manzo Allah da ƴaƴansa mata da maza, yadda ya zauna da su da yadda ya mu'amala da su, saboda masu iyali su fahimci babu abin da babu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. To babu abin da babu a gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Haka muna fata a nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓen harshe ko muka yi kuri Allah ta'ala ya yafe mana. Kuma ka amanta mun tsaya ne muna tsakar bayani akan Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda manzon Allah ya mu'amala da ita, da yadda kuma mijinta yake mutumin arziki, mutumin kirki tun kafin ya musulunta, har manzon Allah iya be shi da cewa wato ya yi faɗi magana, ya yi gaskiya kuma ya alƙawari ya cika. Kuma sannan za mu gane aure na soyayya da ƙauna yadda yake, yadda ta ɗauko gwal ɗinta ta aiko cewa a zo a fanshi mijinta da shi, Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fansarsa kyauta saboda wannan kirki da yayi.
Connected.
Kuma yau Annabi alƙawari zai turo Zainab, kuma ya turo Zainab din. Mun ga hadisin Abu Dawud ya rawaito shi, wanda Sheikh Albani ya hassana isnadin sa. To Allah ya samu dace. A madadin wanda suka ɗauka mana wannan shiri da wanda suka yi hidima har ya zo, muna godiya ga kowa da addu'a. Wassalamu alaikum.